Jami'an tsaron ƙasar Nijar sun yi nasarar ceto rayukan mutane 64 a cikin Saharan Madama da Shirfa. A ɓangare guda kuma za ku ji jami'an tsaron sun tabbatar da cewa wasu 'yan gudun hijira uku ne suka rasa rayukansu sakamakon lalacewar motarsu a dai cikin wannan Sahara ta yankin Madama. Jama'a masu kuma sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na labaran ƙasar Nijar. Kamar da kuka ji a farkon labaran namu cewa jami'an tsaron ƙasar Nijar sun yi nasarar ceto rayukan mutum 64 a cikin Saharan Madama. Wayannan mutanen da an yi nasarar ceto su ne sakamakon wani sintiri da dakarun sojojin ƙasar Nijar in suke gudanarwa a cikin wannan Sahara ta Madama. Kuma za ku ji cewa mutane uku ne 'yan gudun hijira suka samu rasa rayukansu sakamakon lalacewar motarsu a cikin wannan Sahara. Wannan rahoto ya fito ne daga rundunar ayyukan sojojin ƙasar Nijar, wato FDS. Kamar da kuka sani dai, a kowane lokaci jami'an tsaron ƙasar Nijar in suna gudanar da sintiri domin kare rayukan al'ummar da suke cikin ƙasar Nijar. A nan ne fa suka yi katarin ganin wa'innan motoci wanda motar su ce ta lalace, inda mutane uku suka rasa rayukansu a cikin wannan Sahara mai tsananin zafin rana da ƙura. Duk wanda yake bin hanyoyin nan zuwa ƙasashen waje ya san wadda Saharan nan take, musamman wanda yake zuwa ƙasar Alger ko kuma Libya. Ya san yadda Sahara take, musamman idan aka ce Saharar yankin Agadas wadda ta taso daga Madama zuwa Agadas. Mutane da dama sun sha rasa rayukansu a cikin wannan Sahara. A satin da ya gabata ma an yi ta yaɗa wasu bidiyoyi inda ake cewa wasu mutane da dama su ma sun rasa rayukansu sakamakon lalacewar motarsu, kuma ba sa ɗauke da ruwa, ba su da guzuri. Haka ma a kwanakin baya an fito da wani labari inda aka ce wani bawan Allah shi ma ya rasa rayukan shi sakamakon lalacewar motar shi, inda ƴan uwan shi suka ce za su yi tafiya da ƙafa zuwa gaba domin su je su samo ruwa, su samo abincin da za su ci domin su rayu a cikin wannan Sahara. Sai tardo gawar shi aka yi cikin wannan mota, ya rasa rayukan shi sakamakon lalacewar motoci da ake yawan samu a cikin wannan Sahara. Duk wanda yake bin hanyar nan zai ga wasu motoci bai kamata ba ma a ce ana yin tafiya da su a cikin wannan hanya, saboda irin yadda Sahara take da matuƙar haɗari. Bari mu dawo akan bayanan namu. Jami'an tsaron dai sun ce sun yi nasarar ceto rayukan mutane 44 da farko a cikin yankin Madama, ko kuma mu ce a kusa da Madama, suka yi nasarar ceto rayukan mutane 44 a makon da ya gabata. Bayan gagarumar nasarar ceto waɗannan mutane da suka yi, kuma suka yi nasarar ceto mutane 24 a cikin yankin Madama, ko kuma mu ce a yankin Shirfa. Har yanzu dai za a iya gama su a ce mutum 64 ne jami'an tsaron ƙasar Nijar in suka yi nasarar cetowa a waɗannan yankuna na Sahara. A koda yaushe jami'an tsaron ƙasar Nijar suna ci gaba da sintiri domin kare rayukan al'umma wanda suke fitowa daga ƙasashen waje, sun fito daga neman abinci. Ana yawan samun hatsari, wasu zaka ga sun yi hatsari a cikin wannan Sahara, kuma babu abincin da za su ci, babu ruwan da za su sha. Mafi yawancin mutanen wasu suna cewa bari su yi tafiya ko za su samu taimako. Wasu sun bar wurin motar tasu ne za a tarra sun rasa rayukansu, wasu kuma a wurin motar tasu ce za a tarra sun rasa rayukansu. Abubuwan yana zowa cikin matsala ne a duk lokacin da aka ce mutane sun shiga mummunan hatsari a cikin wannan Sahara, saboda idan ka tsaya wajen motar sai ka rasa wanda zai taimakon ka, kuma idan ka tahi kuma can ma sai ka je ka tar da ajalinka. Mafi yawanci dai ba kowa bane ba suke yin mummunar a cikin wannan Sahara yana da dangantaka da lalacewar abin hawan mutane ko kuma ƙarewar ruwan sha ko kuma ɓacewa a cikin wannan Sahara. Wannan Sahara dai duk wanda ya bi ta ya san yadda take ɗauke da ƙura da kuma rashin kyawun hanya. A duk lokacin da aka ce wani abu ya samu motar ku, to lallai sai ta Allah ku, da wuya ne za ku samu wanda za su zo su ba ku gudunmuwa, domin hanya ce wadda idan aka shiga cikin wannan Sahara kowa yana ɗauka hanyar da yake bi ne, ba hanya ba ce ba guda wadda za a ce nan ne kawai hanya. Ko da ka samu wani fan, za a iya samun wata mota ta zo ta taimake ka, ko kuma ta baka ruwan sha, ko kuma ta je ta gari ta faɗi cewa wasu fa suna cikin daji sun samu matsala, a je a taimake su. To hanya ce wadda ba lalle bane ba, idan ba sa'a ka taka ba, da wuya ka samu wanda za a iya cewa ya biyo hanyar da kake, in dai ba hanya ba ce ba wadda aka saba bi, domin Sahara hanya ce mai yawa, kuma kowane direba akwai hanyar da yake ɗauka. Idan ba ka yi sa'a ba kun bi hanyar da mutane suke yawan bi, za ka ga idan wani abu ya same ku a nan ne za ku rasa yadda za ku yi, ku ba za ku iya dawowa baya ba, kuma.
Ku ba za ku iya yin gaba ba, a nan za ku tsaya, ɗan guzurin da kuke ɗauke da har sai ya kai ya ƙare. A nan ne kuma za a zamantowa har sai ya kai ga mutanen nan sun rasa rayukansu. Don haka ne jami'an tsaron ƙasar Nijar in a kowane lokaci suke sintiri a cikin wannan sahara. A duk lokacin da suka gamu da irin waɗannan mutanen masu buƙatar taimako, jami'an tsaron ƙasar Nijar in suna taimakon waɗannan mutane, za su ɗauko su su kawo su gari, kaga an ceci rayuwar waɗannan mutane. To a haka ne fa wannan rahoto ya fito inda cewa jami'an tsaron ƙasar Nijar in sun ceci rayukan mutane 64, inda sun ceto mutum 44 a kusa da Madama, kuma sun ceto mutum 20 a yankin Shirfa. Wannan gagarumar jinjina ce ga jami'an tsaron ƙasar Nijar ɗin irin jajircewar da suke yi ba dare ba rana wajen ganin sun kare rayuka al'ummar ƙasar Nijar. Jami'an tsaron ƙasar Nijar wajen ganin sun tsaya da kare rayuwar al'ummar ƙasar Nijar. Suna gudanar da wannan sintiri ne a cikin dokar Sahara ko kuma mu ce dokar daji domin kare rayukan al'ummar da ke hitowa daga ƙasashen waje wanda sun yo buɗa ne sun biyo wannan hanya ta cikin Sahara. Wani lokaci za a iya samun 'yan ta'adda ne za su tare su su ƙwace kayayyakinsu. Mafi yawanci ma ana samun asarar rayuka idan 'yan ta'adda suka tare ku suka ƙwace duk wasu dukiyoyin da kuka taho da su bisa hanya, kuma za su ƙwace guzurinku har abincin da kuke tahe da shi, domin kuma kawai suna gudanar da waɗannan ayyuka ne domin biyan buƙatar rayukansu. Kuma don haka ba za mu ƙare godiya ga shugabanninmu ba da suke ba da ƙwarin gwiwa cewa a ci gaba da gudanar da irin waɗannan ayyuka domin kare rayukan al'ummar ƙasar Nijar da ma al'umma daban-daban. Irin waɗannan mutane da ake cetowa wasu ma ba 'yan ƙasar Nijar ba ne ba, amma idan an gansu cikin Sahara suna buƙatar taimako, amma waɗannan jajirtattun sojojin ƙasar Nijar za su jajirce sai sun ceto rayuwar al'umma. Shin me za ku cewa dangane da irin waɗannan nasarori da jami'an tsaron ƙasar Nijar suke samu a kowane lokaci wajen son ganin sun ci gaba da ceto rayukan al'ummar ƙasar Nijar? Kuma me za ku cewa dangane da mutane da dama da suke so su